In ka ci abinci kai baka bismillah ba, kana ci tare da shaiɗan, kuma hadisi ne, an fahimta. Duk ladabban da aka koya mana, irin a ce ka durƙusa ka riƙe kwano kada ya gudu, a lahira zai fita a guje ka bi shi. To wannan duk dan a koya maka tawalu'u ne, da kuma cewa ka tankwashe ƙafarka in za ka ci abinci, duk saboda a koya maka yadda annabi ke ci abinci ne na tawalu'u, a ce ka lankwashe ƙafa ka riƙe kwano, duk wannan a ce kuma ba kalle-kalle, saboda kada kana cin abinci kana zance ka wani ga abin da yake bakin ka ya ci kalkalle ka tare masa da zuciya. Kuma a yanzu ma ai masana sun ce kamata yanzu ka ci abinci kada kana cin abinci kana kallon talabijin ko kana cin abinci kana jin labarai. Kamata yi ka ci abinci tsaf ka je ka ji labarai ko ga talabijin. To amma dai da yawa wani lokaci ai sai da talabijin din ana ci ana, amma duk inda dining table yake za ga ba radio ba talabijin, sai dai mutum ya kago ta kai ta, amma babu.